Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masoyanmu, da fatan kowa na lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allahu a cikin wannan sabon fim namu za mu kawo muku wani fim mai suna Sabuwar Shekara. Wanda fim ɗin dai fassarar Algaita Dub Studio ne wanda muka ɗora muku a ɗazu. Mun ɗora muku wani guntu daga cikinsa, wani sashi daga cikinsa, wanda akwai wanda suka comment suka ce suna buƙatar wannan fim mai suna Sabuwar Shekara. Wanda a fitar lokacin da aka fitar da shi, da an fitar da shi da suna a Banza Falalu. To insha Allahu a yau za mu kawo muku shi a wannan bidiyo namu. Kuma fim ɗin ba sabo ba ne, kasancewa fim ɗin ya yi shekara ma da wani abu. To amma dai da sanadiyyar wa'insu sun ce suna buƙatar haka mun kawo shi. Kuma hakan ba yana nuna cewa ba mu da fina-finai Indiya Hausa ne sababbu ba, muna da sababbi insha Allahu kamar yadda kuka sani. Kuma akwai wanda suke mun tambaya dangane da fim ɗin Roki Roki. To insha Allahu Roki yana nan lafiya ƙasa ƙalau. Kuma fim ɗin yana nan muna ajiye da shi insha Allahu. Sannan kuma baya da bayan Roki muna da fina-finai Indiya Hausa sababbi wanda muke ajiye su a tsakanin fassarar D-Love da kuma fassarar Algaita da kuma kowacce dai fassara kake buƙata sabuwa muna nan ajiye da ita. Sannan kuma akwai dogon zango wanda muka kawo muku, duk muna nan ajiye da su insha Allahu. Kuma idan baka taɓa zuwa wannan YouTube namu ba, ya kamata ka biyo mu daga farkon bidiyo har ƙarshe domin ka ga more cikin wannan bidiyo, domin kai kallon sa ba tare da ka samu wata matsala ba. Kuma kamar yadda kuka sani, insha Allahu muna muku tallar group WhatsApp ga masu buƙatar shiga wannan group WhatsApp ɗin namu. Za ku iya ɗaukar wannan lambobi da za mu ajiye muku domin ku tuntuɓi wannan lambobin domin ku ji ƙarin bayani dangane da wannan group WhatsApp ɗin namu. Domin shi group WhatsApp ɗin namu ya kasance shi ba a magana a cikinsa, kuma group WhatsApp ne da ake turo Indiya Hausa kullum kullum kuma sababbi ingantattu, wanda kuma duk wani group da duk wani fim da kake so a cikin group ɗin, insha Allahu idan ka tambaye shi za ka iya samun shi a cikin group ɗin in dai har akwai shi. Sannan kuma yadda za ka tai cikin bidiyo shine, misali idan muka buɗe YouTube ɗinmu gashi kamar haka. Muna buɗe YouTube ɗinmu gashi kamar haka. Yauwa, yanzu idan ka duba nan ka ga waƴannan shirye-shirye da muka yi a kwanan baya wanda suka gabata. Idan kana buƙatar cikinsu kana iya duba kai kallo, kuma idan baka buƙata kana iya zuwa akan fim ɗin da kake buƙata kai kallo kai tsaye ka danna fim ɗin gashi kamar haka. Fim ɗin yana buɗe ma wannan fuskar zai buɗe ma. To idan ya buɗe maka wannan fuska, abu na farko da zaka yi shine za ka iske nan akwai alamar subscribe, kai mana subscribe, sannan kuma kai mana like ɗin bidiyo domin ka taimaka ma bidiyon mu zuwa YouTube sai yaɗa shi zuwa wa'insu al'umma. Domin idan muna samun views sosai, dole ne za mu dinga muku sababbin fina-finai akai-akai. To insha Allah idan kana kuma tambaya za ka iya ajiye ta akan comment, sannan kuma idan kana buƙatar ka kallo shi za ka buɗe sunan bidiyo. Idan ka buɗe sunan bidiyo zai kawo maka wani adireshi da ke a wannan wuri. To wannan adireshi ɗin idan ka ɗauke shi gashi kamar haka. Idan ka ɗauki adireshin ɗin zai buɗe maka ne zuwa website. A can ne zan baka mode pass ɗin da muka maka alƙawari zan baka domin ka buɗe wannan bidiyo. To idan ya buɗe maka wannan fuska zai buɗe maka ga sunan bidiyo na Sabuwar Shekara, sannan a nan zai kawo maka wani alamar downloading yau wanda zai buɗe downloading ɗin nawa zai kasance a hakan nan. Idan ka duba ƙasar rubutu za ka iske downloading yau, sannan a nan za ka iske wani makullin sirri wannan. To wannan shine makullin sirrin ɗin. Idan ka ɗauka gashi kamar haka, kana buɗewa za ka saka makullin sirrin ɗin gashi 1262. Idan ka saka haka nan ka danna OK, zai buɗe maka ne za ta saka ta gaba da zai baka damar da za ka yi kallo. Idan ya buɗe maka nan zai kawo maka nan ga na ɗai, sannan a nan ga na biyu. Misali idan ka ɗauki na ɗaya gashi kamar haka, zai buɗe maka ne zuwa Google Drive. A can zai baka damar za ka iya yin downloading ɗinsa a wayarka ko kuma a kai kallo kai tsaye ba tare da ka yi downloading ɗinsa ba. To idan ya buɗe maka wannan fuska gashi zai kawo maka. To idan ya kawo maka wannan fuska nan zai baka damar za ka iya kallo. Idan ka duba a nan.